الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Yan uwa musulmi, waɗanda aka tabbatar musu da shiga aljanna tun a nan duniya, wanda Allah ya ba wani, waton wanda mala'iku suka wa wanka, shine Hanzala. Wannan sahabi, kamar da muka ji cewa irin namijin ƙoƙari da juriya da ya yi domin ɗaukaka kalmar Allah, mutum ne wanda a lokacin auren shi, lokacin da ya tare da matar shi, lokacin da yake da tsada gare shi, wanda musulunci ma ya yi mashi uzuri, ya ba shi izini akan wannan kada shi je jihadi, amma yana ganin cewa ba zai iya yana kwance gida tare da matar shi ba, while annabi da sahabban shi suna can suna gwabzawa da maƙiya. Kai, wannan abin ba zai yi ba. Dole akan haka ana buga tuta ta yaƙi, sai ga Hanzala ya fito domin shi haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haɗu da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haɗu da waɗannan da suka sai da rayuwarsu saboda Allah. Hanzala ya fita yaƙi, kuma wannan yaƙin na Uhud Allah ya mashi babbar kyauta, ita ce Allah ya azurta shi da shahada. Aka ce lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a yana duba hatta da kawun shi cewa Hamza, wadda shine shugaba sarkin musulmi na waɗanda suka yi shahada, ko da ya kawo ga Hanzala sai aka ga annabi yana murmushi. Me annabi kewa murmushi? Aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'iku daga sama suna saukowa suna ma a Hanzala abin nan, suna mashi wanka. Aka tambayi matar shi me ke faruwa, ya ce ai lokacin da aka kira zuwa ga jihadi yana saduwa da iyalin shi, bai ma tsaya ba, yana ganin abin yayi latti ya fita. Wannan shine domin ya haɗu da Allah a cikin tsarki da tsarkakewa, shine mala'iku suka sauko daga sama suna mashi wanka na janaba. Ba haka a me za mu fahimta a cikin wannan darasi na wannan bawan Allah, wannan gwarzo, wannan babban sahabi Hanzala? Shine wato duk wanda ya bar abu don Allah, lalle shi kuma Allah zai sakanka mishi da abin da ya fi shi. A yin layya da kai, mutum ya ba da abin kanshi, ya ba da kanshi da dukkan shi da dukiyar shi da komai saboda ɗaukar kalmar Allah, shi kuma Allah sai ya bashi abin da ya fi. Don haka wannan darasi na wannan sahabin na yau yana karantar da mu cewa duk dukiyar da muke gani muke da ita, da wani abu da muke gani muke da shi na duniya, mu sani cewa mu ba Allah rance, Allah shi kuma zai sakanka muna. Wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Fatar Allah ya ba mu ikon kwaikwayo da irin wannan gwaraza, irin su Saidina Hamza, irin su Khalid ibn Walid, irin su Hanzala bin Amir. Fatar Allah ya ba mu yin aiki da abin da muka ji. Kuskure Allah ya shafe cikin zukata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.